العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis, 12 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 6 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Je idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 168 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 169. Ga wata tambaya guda ɗaya da za mu karanta, ko takarda guda ɗaya mai tambaya biyu. Mai tambayar tana cewa, shin ya halatta mace ta rinka yin addu'a kada mijinta ya yi mata kishiya? A fahimta ta bai halatta ba, domin yin kishiya ɗin nan abu ne da Allah ya shar'anta, ya kuma halatta wa miji ya yi idan yana da halin yi ɗin, zai iya riƙewa idan ya yi. Saboda haka yin addu'ar ki cewa kar a yi, kamar kina yin addu'a ne kar a yi wani abin da Ubangiji ta'ala ya shar'anta a yi shi, musamman kuma idan mijin ya zanto ke kadai ɗin kin yi masa kaɗan, kin ga wata ƙarin matsala kenan. Da haka dai baki da dama nake addu'a cewa wai kar mijin ki yi kishiya, sai dai ki addu'ar Ubangiji ta'ala ya baku zaman lafiya idan an yi. Mutum ne ya ji ana kiran sallar asubahi sai ya ce bari in dan kwanta, daga baya na tashi. To bai an ba sai barci ya ɗauke shi. Bayan ya barci ya ɗauke shi can sai ji kamar ana masa raɗar waɗannan ayoyi: fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Kamar ana masa raɗa a cikin barci. To wannan ina ganin gata ne aka yi maka na Ubangiji ta'ala ya kawo wanda zai karanta maka wannan, sawa'un cikin mutane yake ko cikin aljanu. Yanzu ba mu san ba sautin daga ina yake, amma dai ayar abin da take nunawa tsananin azaba da Allah ya yi tanadi ga masallatan da suke jinkirta sallarsu. Fawailul lil musallin, tsananin azaba ya tabbata kan masallata waɗanda allazina hum an salatihim sahun, waɗanda suke barin sallah lokacin ta ya fita bisa ganganci. Domin as-sahwu a nan gurin wato ba wai as-sahwu na mantuwa ba ne ba, dan haka ne yayi ta'addi da an allazina hum an salatihim sahun, ma'ana sun bar sallah bisa ganganci har lokacin ta ya fita, ba wai mantuwa suka yi ba. Domin akwai bambanci tsakanin as-sahwu an salati da as-sahwu fi salati. As-sahwu fi salat wannan rafkanuwa da mutum zai yi kenan, ko yayi ƙari ko yayi rage, wanda aka shar'anta cewa mutum ya rinka yin sujudan qabli ko ba'di. Amma as-sahwu an salati shine tarkuha amdan hatta yakhruja waqtuha, mutum ya barta da ganganci har lokacin ta fita. Allazina hum yura'un su ne kuma waɗanda suke yin riya, in za su yi aiki ba su yi dan Allah, sai su yi dan mutane su gani su yaba musu. Wa yamna'un al-ma'un, al-ma'un shine ko taimako ko kuma aro. Idan an tambaye su wani abu aro za su iya bayarwa sai su hana. Ma'ana waɗannan duk cikin irin ayyukan su kenan. Allah ya tsare mu. Da haka wannan kamar ana faɗakar da kai ne cewa ka yi ƙoƙari ka tashi ka yi sallah ɗin akan lokacinta, domin kan duk wanda ya ji an kiran sallah ya ce bari in ɗan kwanta in ɗan huta, barci ya ɗauke shi, ai ya san shi ya ganganci ko shakka babu. Allah ya tsare mu. Ubangiji ya ce mai:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ubangiji ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ka yi tsammanin waɗanda aka kashe su fi sabilillahi wajen yaɗa kalmar Allah amwatan matattu ne, bal bari ahya'un inda rabbihim, rayayyu ne su a wurin ubangijinsu, yurzaqun ana arzuta su, ana arzuta su da nau'ikan al'amurra na jin daɗi na karamci da girmamawa. Farihina bima atahum Allahu min fadli, suna masu yin farin ciki da irin abin da Allah ya ba su na falalarsa. Wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim, kuma suna masu yin bishara ga waɗanda ba su riga sun riske su ba, min khalfihim daga bayansu cikin ƴan uwansu da danginsu da suka bari suna da rai. Allah khawfun alaihim, suna ce musu la khawfun alaihim, babu jin tsoro a gare su, wala hum yahzanun, sannan kuma babu bakin ciki ko damuwa ta tare da su. Wannan aya tana nuna falalar mutum ya mutu a wajen yaƙi na ɗaukaka kalmar Allah, na ciyar da addinin musulunci gaba, kamar yadda Allah ya ce ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Ku daina cewa waɗanda suka mutu a wajen yaƙi wato ainihin wai matattu, bal ahya'un su rayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ku ba kwa jin irin rayuwar tasu, dan ba ku ji kun yi magana sun ansa ba, ba ku kira sunan wani ya ansa ba. Wannan haka Allah ya tsara, amma baya kore kasancewar su rayayyu a wurin Allah subhanahu wataala. An fahimta ko? Wato wannan aya na nuna falalar waɗanda suka mutu a wajen yaƙi, ko musamman yaƙin Badar ko yaƙin Uhud. Malamai sun yi saɓani kan cewa wannan aya ta sauka ne dan suwa, waɗanda suka ke shuhada'u Badar, wanda suka yi shahada a filin Badar mutum 10 ɗin nan, ko kuma shuhada'u Uhud wanda suka yi shahada a filin Uhudu, wato ainihin adadin mutum 70 da muke ta ta magana a kansu tun daga shekaran jiya zuwa yau. Zance mafi inganci wannan aya tana magana ne akan shuhada Uhud, domin hadisi ya tabbata cikin sunan na Abu Dawud wanda aka karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi. Rayukan mutanen da suka mutu wato ainihin a wajen yaƙin Uhud an tara su a cikin aljanna. Bayan an tara su, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi musu magana shi da su, ya ce me kuke so in baku na karamci? Suka ce Allah me muke buƙata sama da wanda muka samu, shiga cikin aljanna da irin abin da muke gani na imata mai bai mu ta ko ina. Ubangiji ya ƙara sa dai su nemi buƙata, suka ce ba su da wata buƙata. Ya ce ku nemi buƙata, suka ce to in ma har muna da wata buƙata, ina ma ƴan uwanmu da suka yi ragowa a baya suna da rai, za su san irin abin da muke ciki, dan su ma su yi ƙoƙarin mutuwa akan tafarki makamancin wanda muka mutu akai. Kar su juyawa abokanan adawa baya, kar su tsorata, kar su ji tsoron kafirai. Ubangiji ya ce wannan ne gurin ku? Suka ce wannan shine gurin mu. Ya ce to zan isar a madadin ku. Sai ya saukar da wannan aya, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Rayukan duk wanda suka yi shahada, kamar yadda hadisi ya nuna cikin Sahih Muslim, ana tara su ne a cikin cikin waɗansu tsuntsaye a cikin aljanna, wanda suke kaiwa suna komowa suna kiwo a cikin aljanna. Idan sun yi kiwo sun gaji, ko kuma sun kai sun komo suna son su tsaya, to sai su zo ƙarƙashin al'arsh, akwai waɗansu irin fitilu masu haske sai su makale a jikinsu. Rayukan kowane mummuni da ya mutu a wajen shahada haka yake. Da haka da Allah ce suna nan a raye, tabbas suna nan a raye, amma rayuwa ce ta barzahu wanda babu wanda ya san kaifiyar yadda take sai Allah ta'ala. Amma ya ba da bayani, dole mu gaskata, ba mu da ikon da za mu karyata cewa tunda in mun taba mutum baya motsi, ko tunda mun je mun binne shi ya za a ce yana da rai. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin suna nan da ransu, shine bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, rayayyu ne su a wurin ubangijinsu, wato ainihin yurzaquna. Malamai sun tattauna dangane da inda rabbihim, wace irin Indiya ce? Hal hiya indiyatul masafati wal qurbi aw indiyatul karamati wal in'ami wat tafdil? Wato Indiya ce ta cewa ga su dab da Allah da aka ce inda rabbihim, ko kuma Indiya ce ta karamci, ma'ana suna cikin karamcin Allah, suna cikin ni'imar Allah, suna cikin falalar Allah. Da yawa daga cikin malamai suka fassara Indiya ce ta karama da falala da ni'imtawa. Shi yasa aka ce farihina, suna masu farin ciki, hal ne wato ainihin nasu, bima atahumullahu min fadli.
Wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ko da yake wannan aya, yadda hadisin ya nuna cewa tana magana akan shuhada Uhud, amma sananne ne kamar yadda muka sha maimaitawa cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Dukkan mutumin da ya mutu a wajen yaƙi, yaƙi na fi sabilillahi, kuma ya mutu da kyakkyawan niyya, za a sa masa ran cewa abin da wannan aya ta yi alƙawali shi ma zai shafe shi. Shuhada Uhud ko shakka babu su ne a ajin fari a cikin ayar, dan su aya take magana a kansu. Ko da a cikin su din ma kuma wani ya fi wani, wani ya fi wani. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmizi, Jabir dan Abdullahi mahaifinsa ya shahada a yaƙin Uhud, sai manzon Allah ya same shi yayi kasage a zaune yayi shiru. Manzon Allah ya ce, me ya same ka Jabir? Yace, manzon Allah, ka san mahaifina yayi shahada a yaƙin Uhud, ya bar mun kanne yan mata wajen guda shida ko bakwai. Yanzu ina jin takaicin rasuwarsa, sannan ina jin nauyin da aka bar mun na tarbiyyar kanne na, yaya zan yi da su? Sai manzo Allah ce, in maka bishara ko in ƙyale ka? Yace, mun bishara ba da ya manzon Allah. Sai ce, to babu wani mutum da ya mutu Allah madaukakin sarki ya tayar da shi yayi magana da shi kai tsaye, shi da shi babu tafinta tsakani sai mahaifinka. Ubangiji ta'ala ya tashe shi, shi da shi yayi masa magana, ya ce tamanna, kai gurin me kake so ka samu aljanna. Yace, ya Ubangiji, in har akwai wani guri ko buƙata da nake da ita a yanzu, ina son a sake mayar min da raina in koma duniya in sake yin jihadi in mutu a tafarkin da na mutu a kai. Sai Ubangiji ce, innahu sabiqa minni annahum ilaiha la yurja'un. Ya riga ya gabata a kaddarawa ta da ilimi na cewa wanda duk suka mutu kuma ba za a sake dawo da su gidan duniya karo na biyu ba. Manzo Allah ya faɗa Jabir dan Abdullahi haka. Jabir dan Abdullahi sai hankalinsa ya kwanta, sai ji ashe ma gara da mahaifin nasa ma ya mutu. To kaga waɗannan ai fitattu ne ko da a cikin shuhada Uhud. Ga kuma irin su gasilul mala'ika Hanzala, wanda shi yayi amarya a daren fari, ya kwana da amaryar, washe gari za a tafi jihadi. Ka san saboda amarci, bayan yayi sallan asuba ma sai da ya koma ɗakin amaryarsa. Yana cikin ɗakin amaryar yana cewa a fito za a tafi, a fito za a tafi Uhud. Sai ya ga ya tsaya ya wankan janaba ɓata lokaci ne, sai ya tafi haka. Da ya je kuma sai ya kasance an kashe shi a wajen jihadin, ya yi shahada a yaƙin Uhud. Manzo Allah ce, ku ƙyale shi, mala'iku za su yi masa wanka. Ba mutumin da mala'iku suka yi wa wankan janaba shi kuma sai shi. To kaga waɗannan ai mutane ne da suka yi fice. Ga irin su sayyidu shuhada Hamza ibn Abdul Muttalib, waɗanda falalarsu duk ta bayyana a falali a sarari. Ga irin falalarsu sayyidina Abubakar Siddiq da Zubair bin Al-Awwam, kamar yadda ayar gaba kuma za ta nuna. Dukan waɗannan ko da sun yi tarayya cewa su da yan Uhud duk ɗaya ne, to amma wani ya fi wani gwargwadon imanin wane, gwargwadon aikin wane, gwargwadon himmar wane da kwazon wane. Ubangiji ta'ala ce, wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim Allah khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Aya ta gaba Allah ta me?
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna ta yin farin ciki da bushara saboda ni'imar Ubangiji ta'ala, wa fadlin da kuma falala. Ni'ima ta Ubangiji shigar da su gidan aljanna, fadlin din kuma samun wani matsayi na sama a cikin aljanna shine falala din. Wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, kuma suna masu farin ciki cewa Ubangiji baya tozalta ayyukan mu'mine. Dukkan wanda ya aiki na gari, Ubangiji ta'ala zai tsare masa aikin sai ba shi lada, aikin ba zai tozalta ba. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Duk abin da ke wurin ku zai kare, abin da ke wurin Allah tabbatacce ne subhanahu wa ta'ala, ba zai tozalta ba. A wata qira'a, wa inna Allaha la yudhi'u ajra al-mu'minin, kuma lalle Ubangiji ta'ala baya tozalta wato ainihin lada ko sakamako na masu imani. In mun ɗauki kira'ar wa anna Allaha, wato sai zanto yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa bi fadlin wa bi anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Suna farin ciki guda uku. Na farko, samun kansu a cikin aljanna. Na biyu, samun wani matsayi na sama a gidan aljanna din. Na uku, samun tabbacin ayyukan da suka yi duk suna tsare, ladan za a ba su.
Wato sai zanto duk wanda yana cikin bushara ko farin cikin da su suke yi. Amma idan mun ɗauki kira'ar wa inna Allah, kaga sai zanto jumla ce musta'anafa. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, suna yin bushara saboda ni'imar Ubangiji ta shiga aljanna da falala ta samun matsayi cikin aljanna. Zancen su ya kare a nan. Wa inna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, kuma nan Allah ne yake ba da labari. Yau dama Allah baya tozalta ladan mummunai, yana tsare musu shi, zai ba su sakamako akai ranar tashin kiyama. Allazina stajabu lillahi, su mummunan su ne waɗanda suka ansa kiran Allah. Akan ce istajaba ana nufin ajaba. Wada'in da'a ya man yujibu ila nada falam yastajibhu inda zaka mujibu. Istajaba da ajaba ma'anarsu ɗaya. Allazina stajabu lillahi su ne waɗanda suka ansa kiran Allah, war rasul suka ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, min ba'di ma asabahum al-qarh, bayan rauni ya riga ya taɓe ko ina a jikinsu. Lillazina ahsanu minhum wattaqau, lalle waɗanda suka yi ihsanin cikin su kuma suka yi takawa suka tsare dokar Allah suna da ajrun azim, lada wanda yake mai girman gaske. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga umma na Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta, tace da Urwa ibn Zubair, wato ɗanyarta Asma'u bintu Abi Bakar, tace ka san suwa ake magana akan su allazina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum al-qarh? Yace ban sani ba. Tace to mahaifanka guda biyu duk suna ciki, sayyidina Abubakar wato kakanka kenan wanda ya haifi mahaifiyarka, da kuma mahaifinka na asali wato Az-Zubair ibn al-Awwam. Tace domin lokacin da aka kammala yaƙin Uhud din kura ta lafa, kafirai sun tafi, sai manzon Allah ke jin tsoron kar su je su dawo fa, sai ya so ya jarrabi imanin sahabbansa, ya ce wa zai bi sawunsu a cikin ku dai idan sun dawo a mayar da su. Sai mutum 70 suka daga hannu, ciki akwai sayyidina Abubakar, akwai kuma Az-Zubair ibn al-Awwam. Wato Aisha take faɗawa Urwa dan ya bi sahu irin na mahaifansa, ba alfahari da cewa shi jikan Abubakar ba ne ko shi dan gidan Zubair ibn al-Awwam ba ne, a'a yayi aiki makamancin na sayyidina Abubakar Siddiq, yayi aiki na makamancin mahaifinsa Az-Zubair ibn al-Awwam. Domin takama da uba ni dan wane ne ba shine abin da zai tarawa mutum falala ba, a'a mutum yayi aiki makamancin wanda mahaifinsa yayi idan ya zanto mahaifinsa mutumin kirki ne. Amma kawai ni dan wane ne, ni jikan wane ne, ni kanan wane ne, wannan ba zai baka komai ba. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Ranar tashin kiyama ba an yi busa a cikin ƙaho ba wata dangantaka. Manzo Allah ce dukkan dangantaka yankewa take, sai ta wuce take tabbata ranar tashin kiyama. To kai kuma me zaka ce in baka yi aiki irin nashi ba? To kuma dangantakarsa sai ba ta iyaka da cewa sai mutane sun yi imani da shi. Don haka lokacin da aka saukar masa wahayi, kafin a je ko ina sai da aka ce da shi wa anzir ashiratakal aqrabin, gargaɗi danginka mafiya kusanci. Ya tara su koyi kira su, ya bani la'ayyu bin ghalib an ka zo anfusakum minan nar, ya bani Hashim an ka zo anfusakum minan nar, ya bani Abdul Muttalib an ka zo anfusakum minan nar, ya Fatimatu binta Muhammadin an kazi nafsaki minan nar, ya Safiyatu ammata rasulillah an kazi nafsaki minan nar. Haka dai ya tara su, fa ammama wa khassas, yayi kira na gaba ɗaya, ya ambaci sunan waɗansu da sunayensu. Kira na gaba ɗaya, ya ku banu Abdul Muttalib, ya ku Banu Hashim, ya ku banu La'ayy bin Ghalib. Ba su ne dai Ahlul Bait din ba, ba su ne sharifai. In an ce sharifai ana nufin dangin gidan annabi, zurriyar gidan annabi ba. Sannan sai keɓance sanannun cikin su, ya ke Safiya gwaggon annabi, yar uwar haifiyar mahaifinsa, ki tsare kanki daga wata ta hanyar imani. Ya ke Fatima binta Muhammad, yar gidan Muhammad, ya ce salini min mali ma shi iti, in dukiya ce ki tambaye da abin da zan iya baki a nan gidan duniya, abin da nake da akwai in baki, amma fa wallahi la aghni anki min Allah shay'a, ranar tashin kiyama ba zan wadatar da ke komai ba sai kin yi imani. To ashe kaga a nan gurin cewa ni jikan wani ne, ni dan gidan wani ne, ni jikan annabi ne, ni jikan Hassan ko Husaini ne, ni zuriyar gidan Fatima ne, duk wannan ba zai wadatar da kai komai ba sai ka yi imani, sai ka yi aiki na gari, sai ka tsaya daren da kam akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala ce allazina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum al-qarh lillazina ahsanu minhum wattaqu ajrun azim. Sai ce me kuma?
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله، والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Allazina qala lahum an-nas, su ne waɗanda mutane suka ce da su innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, lalle mutanen fa suna nan sun sake haɗa wani taron dan ku, dan su zo su sake yaƙar ku a karo na biyu, da haka fakhshawhum, ku tsorata, ku kiyaye su, ku firgita. Fazadahum imana, amma sai hakan ya ƙara musu imani. Wa qalu, suka rinka cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, Ubangiji ya wadace mu, kuma madalla da abin dogara in dai shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, a sakamakon haka sai suka dawo gida bi ni'matin min Allah, da ni'ima ta musamman daga Ubangiji, wa fadlin, da falala, lam yamsashum su, wani abin ki bai shafe su ba, wattaba'u ridwanallah, suka dace da cewa sun bi yardar ubangijinsu. Wallahu zu fadlin azim, Allah kuwa ma'abucin falala ne wanda take mai girma. To su wane ne annas na farko, sannan su wane ne annas na biyu? Allazina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Waɗansu malaman suka ce annas na farko wato Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i kenan, ɗaya daga cikin kafirai ne Abu Sufyan ya ɗauki hayarsa. Bayan fa an riga an kammala yaƙin, sun kama hanyar Makka su kafiran Makka, manzo Allah kuma na ƙoƙarin koma Madina shi da sahabbansa. To sai Abu Sufyan ya turo wannan cewa in maza ka je ka faɗa wa mummunai, ka faɗa wa annabi da sahabbansa cewa ga mu nan zuwa, za mu zo mu tasa gawa. Wato yayi haka ne irin dabaran yaƙi, ya jefa tsoro a cikin zukatansu, sannan ya ji wani irin sakamako za a dawo da shi, za su firgita ko ba za su firgita ba. To wannan mutum ko dai Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i ko kuma wani balaraban kauye wanda ruwaya bata ambaci sunan shi ba, shine aka turo. To shine allazina qala lahumun nasu. Kaga ashe annas a nan gurin am urida bihil khas, lafazi ne am, amma ana nufin wani mutum ke bantacce wanda ya kawo labari. Aka ce da su innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, wato mutanen sun taru dan ku. Suwa ake nufi da mutanen? Ana nufin Abu Sufyan da sauran kafirai sun sake yin wani taron fakaro na biyu lakum dan su zo su yake ku, fakhshawhum, dan haka ku tsorace su. Da aka faɗawa annabi da sahabbansa haka, annabi nan take furta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da sahabbai suka ji sai suka maimaita bayan sa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ce fazadahum imana, labarin nan da aka ba su na rudu dan jefa musu tsoro sai ya ƙara musu imani. Wa qalu, sai suka rinka cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sakamakon faɗin wannan kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai Allah ya musu sakamako da al'amura guda huɗu. Fanqalabu bi ni'matin min Allah, na farko suka dawo gida da ni'ima ta musamman daga wurin Ubangiji. Ni'ima shine natsuwar zuciya da suka samu, ba su tsorata ba, ba su firgita ba, wannan ni'ima ce. Wa fadlin, don inda zaka gane cewa rashin jin tsoro ni'ima ce, yana daga cikin abin da Allah ya goranta wa Qurayshawa. Li ilafi Quraysh ilafihim rihlata shita'i was-sayf, sami falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. Amintar da su daga jin tsoro, ai kaga ni'ima ce da ya goranta musu ita. Ashe kenan ni'ima ce da Allah ya kawar da tsoro daga cikin zukatansu, suka ce su dawo din mana. Har ma kuma annabi ke cewa wa zai bi su ya gani gaske ne ko ba gaske ba ne. Nan take mutum 70 suka ce ga mu. Shi ka akwai sayyidina Abubakar da Zubair bin al-Awwam. Ai wannan ni'ima ce. Fanqalabu bi yamsashum su, abu na uku kenan, wani abin ki bai shafe su ba, dan kafaran kuma ba su dawo din ba. Sannan wattaba'u ridwanallah, Kuma suka dace da yarda Allah, Allah ya rubuta musu radiyallahu anhum wa radu anhu. To ai kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne ba a sakamakon faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da haka hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Abbas yake cewa kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil ita Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka ɗauke shi za a jefa a cikin wuta. Allah ya ce da wuta din qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan fajalnahum al-akhsarin. Ita annabi da sahabbai suka faɗa lokacin da aka ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana, su ma sai suka ce me hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da haka duk abin da ke razana ka, duk abin da ke baka tsoro, duk abin da yake firgita ki, yake tayar miki da hankali, kike jin tsoron ya same ki ko kake jin tsoron ya same ka, maganin sa shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka samu ka karanta ta da siga ta jam'i hasbunallahu, ka samu ka karanta ta da siga ta mufradi hasbiyallahu wa ni'mal wakil. To wannan sai zanto wani babban abu da Ubangiji subhanahu wataala zai baka kariya, abin da ke baka tsoro ya zo daina baka tsoro, abin da yake firgita ki ya zo daina firgita ki, sai ka samu ƙwarin gwiwa, sai ka ci gaba kana gudanar da rayuwarka ba cikin wato ainihin razana da rashin kwanciyar hankali ba. Shine fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su wattaba'u ridwanallahi wallahu zu fadlin azim. Allah ce inna ma zalikum ash-shaytanu, inna ma zalikum ash-shaytanu. Sani dai mai ba ku labarin can, domin zalikum din ishara ne zuwa ga annasu allazina qala lahumun nasu. Wannan dalili ne akan cewa annas amun urida bihi al-khas, domin zalika ai ismul ishara ne zuwa ga mufrad. Wannan sai nuna annas din can kenan wani fardun bi ainihi, wani mutum ne guda ɗaya, ba wai adadin mutane ake nufi suka faɗa musu haka ba. Inna ma zalikum shaytan, mai kawo muku wancan labari na cewa innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, ash-shaytan, shaytan ne kawai, shaytan ne cikin shaydanin mutane, domin akwai shayatinul ins akwai kuma shayatinul jin. Yukhawwifu awliya'a, abin da ake nufi da yukhawwifu awliya'a ai yukhawwifukum awliya'a, wato domin yukhawwifu din yana buƙatar mafa'ulan bihi guda biyu, sai aka shafe ɗaya aka ƙyale ɗaya. Awliya'ahu al-maf'ul ath-thani kenan, amma al-maf'ul al-awwal mahdhuf, yukhawwifukum awliya'ahu. Waɗansu suke kaddara yukhawwifukum bi awliya'ihi, ma'ana shaytan ne yake razanar da ku waliyansa, yan uwansa, danginsa. Ma'ana wani shaytan ne cikin mutane, kafiri ne cikin kafirai, yake ba ku tsoro da yan uwansa kafirai cewa wai ga sunan fakhshawhum, ku tsorace su. Sai Allah ce fala takhafuhum, ku kam kar ku ji tsoron su, wa khafuni in kuntum mu'minin, ku ji tsoron ni kadai in dai har ko mu'mine ne. Ma'ana wannan sai ya nuna jin tsoro ibada ce, tunda Allah ya ce a ji tsoronsa. Da alkhawfu da alkhashiya dukkaninsa kowanne na nufin tsoro. Fala takhshawhum wakhshawni wa li utimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun. Fala takhshaw an-nasa wakhshawun, ha kuma fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Sai dai yawanci alkhawf ana amfani da shi dangane da jin tsoron abin da ka sani da wanda baka sani ba, amma alkhashiya an fa amfani da shi ga jin tsoron abin da ka sani. Ma'ana jin tsoro na alkhashiya da jin tsoro na alkhawf dukkanin su haƙƙi ne na Allah, ibada ce. Ina fata an fahimta. Da haka Allah ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Sai dai kuma ba koyaushe tsoro ke zama ibada ba. Tsoron da yake zama ibada shine ka ji tsoron wani halitta kar yayi maka wani abin da ba mai iya yinsa a duniya sai Allah. Jin tsoronsa irin wannan ta wannan sigar ya zama ka sa shi kishiya ga Allah kenan. Azaba ba mai iya yinta sai Allah. Rahama da gidan aljanna ba mai iya yi sai Allah. Jin kai iko ne na Allah. Ɗora talauci iko ne na Ubangiji. Arzitawa iko ne na Ubangiji. Yayin da ka ji tsoron wani daga cikin mutane yana da tasiri wajen yi maka ɗaya daga cikin ababen nan, to ka sa wannan ya zama kishiya ga Allah. Amma idan ka ji tsoron shi kan abin da a al'adance zai iya yi, kar ka ba hanyar nan an ce saboda yan fashi sai ka tsorata baka bi ba, dan yan fashi ko su kashe ka ko su ƙwace ma dukiya. Wannan wata kudura ce da Allah ya bayar a hannunsu, ba abu ne da Allah ya keɓanta da shi ba shi kaɗai. Ina fata an fahimta. Kar ka ba hanyar nan akwai namun daji sai ka ji tsoron ba za ka bi ba dan kar namun daji su lahanta ka, tunda Allah ya ba su kudurar su iya maka illa. Da aka faɗa maka sai ka firgita sai baka bi ba.
Ga maciji nan sai ka fita a guje, ga kura nan sai ka fita a guje. Duk wani yana daga cikin jin tsoro na al'ada, babu laifi. Kar wani idan ya guje wa kura ko ya guje wa yan fashi sai a ce da shi fala takhafuhum wa khafun in kuntum mu'minin. A'a, wannan ba zai shiga ciki ba. Ga Annabi Musa alaihi salam, annabi ne, mursali ne, mari ɗaya yawa mutum fa ya faɗi ya mutu. Amma tare haka lokacin da ya jefar da sandarsa ta zama macijiya, me ya faru? Falamma ra'aha ta zuka annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'akkib. Ya juya a guje, ko waiwaye baya yi. Kaga ajin tsoro ne na al'ada. Ubangiji da shi ya ce ya Musa aqbil wala takhaf innaka minal aminin, ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Ai ya ji tsoron ne da haka ya ce la takhaf. Kuma lokacin da masu tsafi suka jefa igiyoyinsu, igiyoyin suka riƙe ɗaya a ganin ido suka zama kamar maciji, yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a, me faru? Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Annabi Musa sai ya dan razana, ya ji tsoro. Allah ce qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahirin wa la yuflihu sahiru haythu ata. Kaga wannan jin tsoro ne na al'ada. Haka lokacin da aka tura shi ya je wa Fir'auna wa'azi da shi da mutanensa, garin da ya yi kisan kai sannan ya bar garin, yanzu kuma aka ce ya je ya ce musu shi annabi ne. Qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun. Yace ya Ubangiji, na kashe musu rai, ina jin tsoron nima in naje su kashe ni. Wannan jin tsoro ne na al'ada. Annabi Musa ya kare ka'idar tauhidi da ya ji tsoron kasa kashe shi? Bai kare ka'idar tauhidi ba. Ashe duk abin da dan adam zai iya yi a cikin kudurarsa ko wani halitta zai iya yi a cikin ikonsa, sai ka ji tsoron kare maka shi, wannan bai ci karo da tauhidi ba. Amma duk abin da ba mai iyansa sai Allah, sai ka ji tsoron wane ya maka shi, wane ya razana ka cewa wato adishin zai talauta ka, wane ya razana ka cewa zai cutar da kai, zai yi kaza, zai yi kaza, cikin abin da ba mai kudura a kansa sai Allah. Kai in ka ji tsoronsa a nan gurin ka kare ka'idar tauhidi, ka riƙi wannan a matsayin kishiya, ka sa shi ya zamanto kishiya kenan ga mahaliccinka. Don haka wato kar mu ɗauki wannan ababin da faɗin kalmar fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, dole sai an yi irin wannan tafsili din. Sannan akwai tsoro wanda yake kuma abin zargi ne, shine ya zanto cewa a ɗabi'ar wani a ce mai tsoro ne, da abin da ya kamata a ji tsoron da wanda bai kamata a ji tsoron ba ma duk shi tsoro ke ji. Wani saboda jin tsoro baya iya fita fitsari da daddare, wani saboda jin tsoro ba zai iya bin hanya kaza ba da daddare, wani saboda kaza, dan abin da bai kamata a ji tsoro ba shi sai razana. To kaga wannan ko da yake ba za a ce ga wani zunubi da aka yi masa tanadi ba, to amma ko shakka babu ba abu ne da mutanen kirki suke yin sa ba. So ake mutum ya korewa kansa irin wannan jin tsoron, ya zama jarumi, ya zama sadauki, ya zanto barde, ababe ba sa razana shi. Wani lokacin ya razana din ma, amma a fuska zai nuna bai razana ba. Ina fata an fahimta. Akwai irin wannan dakewar da cijewar, ka razana amma baka nuna ka razana ba, sai abokin adawa shi kuma sai ya razana. Amma idan ya fuskanci ka razana to ka gama yau. Ai kamar Antara ibn Shaddad ne al-Absi yake cewa asalin sa shi ba jarumi ba ne ba, ya ce amma idan aka fita yaki yadda nake yi sai in duba wane ne rago, sai in masa faf ɗaya, sai jarumai su ji tsoro na. Shikenan sai zanto ta sagawa kawai zan yi, sun riga sun razana. Yace da na duba cikin sahu sai in duba wane ne dan, sai in fara ta kansa. To kaga wannan ai duk dabara ce. Ala kulli halin dai tsoro akwai tafsilin zance a cikin sa. Ubangiji ta'ala ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Dole sai an rarrabe zance dan a sanya kowanne a mahallin sai da ya dace da shi. Sai Allah ce mi
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Ubangiji ce wala yahzunka allazina yusari'una fil kufr, waɗanda suke gaggawar shiga cikin ayyukan kafirci, hakan da suke karye fusata ka, karye bakanta maka rai, ka daina damuwa da su. Innahum lan yadurru Allah shay'a, su din ba za su cutar da Allah komai ba. Masu yin hakan kamar yadda Mujahid ya fassara aya din, wato su ne munafikai, yusari'una fil kufr.
Kamar yadda aka faɗa a wata aya a jiya, hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu. Kaga duk waɗannan maganganu ne da suke kusata su zuwa ga kafirci. Shi yasa Allah ya kwatanta munin maganganun su, wato kamar hanzari ne suke zuwa fadawa cikin kafirci. Kuma aka ce kar annabin ya damu da su, wala yahzunka allazina yusari'una fil kufr, a wata qira'a wala yuhzinka allazina yusari'una fil kufr innahum lan yadurru Allah shay'a, ba za su cutar da Allah komai ba. Yuridu Allah alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirah, Ubangiji yayi nufin kar ya sa musu rabo a lahira, don haka suka samu kansu a cikin wannan halin. Suke faɗin maganganu na sukar addinin musulunci, suke faɗin maganganu da suke nuna kusancinsu zuwa ga kafirci sama da kusanci zuwa ga mummunai. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Innal ladzina ishtaraw al-kufra bil iman lan yadurru Allah shay'a, lalle waɗanda suka musaya kafirci da imani lan yadurru Allah shay'a, ba su cutar da Allah komai ba. Walahum azabun alim. Al-ishtira ana amfani da shi cikin Alqur'ani fil istibdal, ma'anan musaya, ka bayar da kaza ka bar kaza. Su sai suka bayar da imani suka ɗauki kafirci. Ishtarawul kufra bil iman, kamar yadda Allah ce ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal azaba bil maghfirati fama asbarahum ala an-nar. Ma'ana ishtaraw ad-dalalata bil huda, sun bayar da bata, a wato sun bayar da imani sun ɗauki bata. Wal azaba bil maghfira, sun bayar da gafara ba sa so sun ɗauki azaba. Wato sun bayar da wannan a madadin wannan. Ishtarawul kufra bil iman, sun bayar da imani sun zaɓi mai kafirci kenan. Shi yasa a cikin irin wannan fi'ili na ishtara ko abin nan duk inda ya zo in an yi amfani da shi cikin ababe guda biyu da aka yi musayan ɗaya da ɗaya, za ka ga wanda suka zaɓa ɗin an kawo shi shi kaɗai, wanda suka bari ba su ɗauka ba ba'un ta shiga cikinsa. Ula'ikan lazina ishtaraw dalalata bil huda, wato ka'ida ta larabci shine alba'u tadkhulu fil matruk, abin da suka bari ba su ɗauka ba shi ba ɗin take shiga ciki. Innal ladzina ishtaraw al kufra bil iman, kaga imani ne ba su ɗauka ba, don haka sai ba ta shiga ciki. Ina fata an fahimta. Wal azaba bil maghfira, an gane ko? Wato kaga ba ɗin sai ta shiga cikin wanda suka bari. Ka'idar larabcin kenan. Inda zaka canja ka yi kuskure ka kawo ba a na farko ɗin ka ƙyale wancan, to kaga ka canja ma'ana kenan. Ina fata an fahimta. Innal ladzina ishtaraw al-kufra bil imani lan yadurru Allah shay'a wa lahum azabun alim, wato suna da azaba wadda take mai radadi. Sai Allah ta
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Ubangiji ya ce wala yahsabanna allazina kafaru, waɗanda suka kafarta kar su yi tsammanin annama numli lahum, cewa jinkiri da muke musu a duniya ba mu yi gaggawar karɓar ransu ba, khairul li anfusihim, alheri ne ga kawunansu, kar su yi tsammanin haka. Tsawon rai da muke baiwa kafirai, yalwar duniya da muke basu, haɓakar tattalin arziki, ilimi da bincike na ilimi, kimiyya da technology da muke basu, kar su yi tsammanin hakan alkhairi ne a gare su. Allah ya ce inna ma numli lahum, sanar dai muna musu wannan jinkirin ne liyazdadu isma, dan su ƙara laifi a kan laifin da.
Ranar tashin kiyama sai a kama su da cikakken zunubin su. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzaril ladzina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Ubangiji ce domin su ɗauki kayan laifin su cikakku a ranar tashin kiyama. Idan ka kana sabawa Allah, Allah na baka dukiya, kana kangare masa ya baka lafiya, kana cikin kafirci ko wani aiki na sabo, tare da haka Ubangiji ta'ala ya ƙyale ka da tsawon rai, ya ƙyale ka da dukiyarka, kar ka yi tsammanin hakan alkhairi ne, jinkiri ne Allah ke maka. Inna ma numli lahum liyazdadu isma wa lahum azabun muhin. Allah ce suna da azaba wadda take mai radadi. Wato sunnar Allah subhanahu wa ta'ala da yake gudanar da bayi akai, wato su bayi din iri biyu ne, ko mummune ko kafirai. Idan mutane suka kafirce suka bijire, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su da wahala. Idan suka ki dawowa daga baya kuma sai ya jarrabe su da ni'ima. To wannan ni'imar da yake ba su karo na biyu yana yi musu ne bisa ga ka'idar sanasta da rijuhum min haisu la ya'lamun, wato zai musu talala mai kaman sake, kamar yadda manzo Allah ce inna Allah la yumli liz-zalimi, Allah yana yawa azzalimi jinkiri talala mai kaman sake, hatta idza akhazahu lam yuflithu, har ya zuwa lokacin da idan ya tashi damkar shi ba zai kubuce masa ba. Lokacin da ka daura wa akuya doguwar igiya ta tafi tana ta bin ciyawa ko ina, kai kuma ka riƙe bakinta, in ka tashi neman akuyar sai ka je inda take, zaka ja igiyar ne. To jinkirin da ake yi Allah yake wa kafirai da kuma damar da yake da ita ta kama su lokacin da ya so, ta fi kusanci sama da damar da wannan mai akuya yake da ita idan ya ja igiyarsa. Sanastadrijuhum ne min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. To da haka idan ya ba su wahala ko ya jarrabe su da cuta sai suka ki, duk da haka suka kangare, to sai ya jarrabe, sai ya ba su ni'ima kuma, sai kuma ya ta kara musu ni'ima. To wannan ni'imar ko ba zai ɗauke ta ba, suna nan akan haka har mutuwa ta zo musu. Sai su yi ta amfani da ni'imar wajen ƙara saba masa, yana ƙara ba su ni'ima a madadin godiya suna ƙara sabawa. Shi kuma ka'idar ni'ima in an baka ka gode, la in shakartum la azidannakum, za a ƙara ma, amma wala in kafartum, in ka kafirce, inna azabi la shadid. Yadda ni'imar take da yawa kuma azabar ma sai ta zamanto mai tsanani. Shine Allah ce walaqad wa ma arsalna min qablika fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad-dharra'i la'allahum yadarra'un. Babu wata alƙarya da aka turo mata annabi, Allah ce face sai mun riƙe mutanen garin bil ba'sa, da talauci, wad-dharra, laulayi, kamajika, cutuka, la'allahum yadarra'un. Muna yin haka ko sa koma zuwa gare mu, su tuba, su yi imani da manzon da aka turo musu, su bi koyarwar littafin da aka aiko. Amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce idan suka ƙi suka tsaya akan haka, summa baddalna makana sayyi'atil hasanata, a madadin cuta sai mu kawo lafiya, a madadin talauci sai mu kawo wadata, a madadin jahilci sai mu kawo ilimi. Baddalna makana sayyi'atil hasana hatta afau, har su arzuta, bi ma'ana hatta kasuru wa kasurat amwaluhum, su su yawaita kuma dukiyarsu ma ta yawaita. Ga dukkan wani makamashi na tattalin arziki suna da shi, ga yawan population, har sai wannan ta faru. Wa qalu, ka ji su da kansu suna cewa qad masa aba an darra wa sarra, ko da datan Allah ya jarrabe mu da talauci, ya jarrabe mu da akwai, ya jarrabe mu da babu, ya jarrabe mu da lafiya da rashin lafiya, wannan dama haka rayuwa take. Abin ya shafi iyayenmu, mu ya shafe mu, haka zai shafi iyayenmu nan gaba. Ba wai wata kudura ce ta Allah take gudanar da hakan ba, a'a, al'ada ce, nature ce, haka Allah ya kaddara wa duniya. Eh, haka da duniya taratin wa taratin, wata rana da akwai, wata rana babu, wata rana talauci, wata rana wadata, wata rana kuɗi, wata rana rashin su. Ba sa ɗauka cewa Allah ne ke kaddara wannan ya kaddara wancan dan ya jarrabi mutane, dan ya gwaji mutane, dan ya ja hankalin mutane. Sai ce masa aba ana darra wa sarra, Allah ce fa akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Sai mu riƙe su da azaba, ba sa zato ba sa tsammani, a lokacin da ba su sani ba azaba za ta zo musu. To wannan ka'idar Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Amma idan mutane mummunai ne, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana jarrabar su mai kyau din da mara kyau. Mai kyau din idan ya jarrabe su dan su yi godiya, mara kyau din idan ya jarrabe su dan su yi haƙuri.
A can su samu ladan haƙuri, a nan gurin su samu ladan godiya. Kamar yadda manzo Allah ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Abun mamakin lamarin mummuni, al'amarinsa gaba ɗaya alkhairi ne. In asabathu darra sabara fa kana khair Allah, wa in asabathu sarra shakara fa kana khair Allah. Yi mamakin al'amarin mummuni, idan abu na cuta ya shafe shi sai ya haƙuri, haƙurin nan sai ya zanto alkhairi a gare shi, tunda Allah ya ce wallahu yuhibbus sabirin, inna Allaha ma'as sabirin, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, ya ayyuhallazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Sai ya haƙuri. Amma kuma idan abu ya shafe shi na ni'ima kuma sai ya godiya, godiyan nan sai ta zai masa alkhairi, saboda la in shakartum la azidannakum. To kaga a nan gurin mummuni shine yake amfanuwa da jarrabawar Ubangiji, jarrabawa mai kyau ko mara kyau. Amma kafiri a dukkan ɓangarorin guda biyu hasara yake da tabewa. Amma wadda za ta fi masa illa shine jarraba ta ni'ima, domin shi tsammaninsa ci gabansa ne ya kawo masa ni'ima din, ba Allah ne ya kawo ba. Shi tsammaninsa dabararsa ce, shi tsammaninsa gado ya a gidansu, iliminsa ne, technology da kimiyya da fasaha da kila ɗinsa ce duk ta kawo masa wannan. To bai sani ba, ta lala mai kamar sa ke ne. Dan Ubangiji ta'ala yake cewa falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim. A wata qira'ar fatahna alaihim bit tashdid, wato a buɗe a buɗe a buɗe kenan, an buɗe ko ina na arziki. Fatahna alaihim abwaba kulli shay, kowace ƙofa ta komai sai mu buɗe musu. Shi yasa sai zanto ƙasashen da suka ci gaba ba abin da ake asara. Hatta ruwan kwatami da mutane za su yi wanka a gidansu da ruwan wanke-wanke a zubo shi, sai a je a sake tara shi, a sake treating ɗinsa, a sa masa chemical, a wanke shi, a tace, a ware dattin, a sake pumping ɗin shi, a turo shi. Hatta toto na masara sai a sarrafa shi da injina a yi silin da shi. Komai fatahana alaihim abwaaba kulli shay, komai sai mu buɗe musu. Hatta idza farihu bima utu, har sai sun rinka alfahari, ai mu ne kaza, eh ko kana tare da mu ko kishiyar mu ne. Farihu bima utu kenan, ko ka zama tare da mu yaron mu, dan kwangilar mu, abin da muka ce kai, ko kuma ka zanto kishiyar mu. Allah ce akhaznahum baghtatan, sai mu riƙe su ba zato ba tsammani. Fa idahum mublisun, sai ka gansu sun yi tsuru tsuru, marasa gaskiya kenan. Fa quti adabir alqawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Haka ayoyin alqur'ani suke tsara al'amari, wanda ya fahimce su sai ya huta. Kaga kafare su kai su komo, kansu razana ka, kansu baka tsoro. Ubangiji ta'ala yana nan yana riƙe da su, ya san me suke ciki, kuma wannan jinkirin da ya musu ba alkhairi ba ne a gare su. Shine wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isman wa lahum azabun muhin. Ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alayhi. Da dai Ubangiji ba zai ƙyale mummunai ba alama antum alaihi, akan abin da kuke kai. Abdullahi dan Abbas ce alama antum alaihi, akan abin da kuke kai ko kafirai, Allah ba zai ƙyale mummunai akan wannan ba. Hatta yamiz al-khabitha min at-tayyib, har sai Allah ya rarrabe tsakanin mai kyau da mara kyau. Al-khabith mara kyau din kenan, a ware shi min at-tayyib daga mai kyau. Ubangiji ta'ala ba zai ƙyale mutane haka ba. Ma'ana alama antum sai zanto amtun ɗin nan wato kafirai kenan. Waɗansu malaman suka ce alama antum alaihi, ma'ana da mummune ake kenan. Allah ba zai ƙyale mummune ba akan yadda kuke kai a cakuɗar juna, ba gane masu imani na gari ba, masu imani gurgun imani ba, masu takawa da ikhlasi da kuma wanda ba su da takawa ba su da ikhlasi, masu riya da masu nifaka da wanda suke kishiya haka, duk a cakuɗe kuke da juna. Allah ba zai ƙyale ku ba a tafi a haka, har sai yayi abin da zai rarrabe a gane nagarin masu ikhlasin da masu nifakar, masu kyakkyawan niyya da masu mummunan niyya. Ta yaya za a yi haka? Ta hanyar umarni da hani, ta hanyar shar'anta jihadi, ta hanyar ku zo ku yi kaza ku yi kaza. Masu ƙarfin imani sai su ansa kira, allazina stajabu lillahi kenan war rasul min ba'di ma asabahum al-qarh. Waɗanda suke ba su da ƙarfin imani sai su tsaya a gida suna cewa law ata'una ma qutilu. Da haka Allah yana rarrabewa ta hanyar shar'antawa, ta hanyar kafa doka. Wanda ya tsaya akan dokar Allah daren daƙam, to wannan shine mummuni mai cikakken imani. Wanda kuwa abin da ya masa daɗi ya bi, wanda bai masa daɗi bai bari, baya kiyaye dokokin Allah, baya kiyaye umarni ko hannun manzon Allah, to kaga wannan shine wanda ke ba mummuni ba kenan. An bambance tsakanin al-khabith min at-tayyib. Kuma Allah zai yi hakan ne saboda me? Wa ma kana Allahu li yutli'akum 'ala al-ghaib.
Allah ba zai lekar da ku gaibu ba, domin da kun san gaibu da sai ku gane wani munafiki ne, wani munafiki ne. To amma Allah bai sanar da ku gaibu ba, ku san abin da ke cikin zukata ba, sai abin da ya saukar da wahayi ya faɗa ko abin da ya fito a fili a sakamakon maganganu na bakin mutane. Walau nasha'u la arainakahum fala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahnil qawl wallahu ya'lamu a'malakum. Ubangiji ta'ala ce da mun ga dama sai mu nuna maka su, sai wani munafiki ne, wani munafiki ne, da mun ga dama haka za mu yi. Amma fala araftahum bisimahum, zaka gane su da alamomin su, sabu alkawali, rashin zuwa jihadi, cewa ƴan uwansu la tanfiru fil har, cewa kaza cewa kaza, law ata'una ma qutilu, law kanu indana ma matu wa ma qutilu, irin waɗannan maganganun. Wala ta'rifannahum fi lahanil qawl, zaka gane su a alamomin harshen su, za su rinka yin tuntuban harshe, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara dan adam bisa ga wata ɗabi'a, babu yanda za a yi ya kunshe wani abu a zuci kuma ya riƙe shi shi kaɗai, wata rana ko ya sani ko bai sani ba sai ya fito. Shi yasa tun da wani mai hikima na jahiliya yake cewa wa mahama takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takfa ala an-nas tulami. Duk yadda mutum ke da wani abu da yake boyewa yake dare dare da shi, yana tsammanin abun a ɓoye, mutane ku sun riga sun gane. Ba yanda za a yi ka ɓoye ba a cikin zuciyarka sai ka yi tuntuban harshe, wata rana ya fito fili an gane, a ce a haishe ma abun kaza ne, kai baka sani ba tuna an gane. To yadda Allah ya tsara al'amura kenan. Wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaib walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Ubangiji yana zabar wanda ya so cikin manzanni ne. Fa aminu billahi wa rusuli, ko mun ne ku ƙara imani da Allah da manzanninsa. Wa in tu'minu wa tattaqu, idan kun yi imani kun yi takawa, falakum ajrun azim, kuna da lada mai girman gaske a wajen Allah. Sai Allah ta bi.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
Ubangiji ce wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahum Allah min fadli, waɗanda suke yin rowa da abin da Allah ya ba su na falalarsa, kada su yi tsammanin huwa khairan lahum, hakan shine alheri a gare su. Bal huwa sharrun lahum, bari hakan sharri ne a gare su. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyama, da sannu za a yi musu abun wuya da abin da suka yi rowan nan da shi a ranar tashin kiyama. Walillahi mirasu samawati wal ard, Allah shine wanda gare shi ne gadan ƙasa da abin da ke cikinta da sama da abin da ke cikinta yake. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Allah ce mu za mu gaje duk abin da ke kan ƙasa da wanda yake kan ƙasa din ya zuwa gare mu ko makomar mutane take gaba ɗaya. Walillahi mirasu samawati wal ard wallahu ma ta'maluna khabir. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzo Allah ce dukkan mutumin da ya tara dukiyar da bai fitar da haƙƙin Allah a ciki ba, ranar tashin kiyama za a rikidar da wannan zuciya din ta zanto, wannan dukiya din za a rikidar da ita ta zanto wani katon maciji, kumurci babba, katon maciji, lahu zabibatan shuja'an akra, wato maciji mai kora, maciji wanda yake mai kora kamar kaga da farin kai ɗin nan yafi kowanne tsananin dafi in zai sara. Lahu zabibatan, ya zo ya kanannaɗe wuyan mutum, bayan ya kanannaɗe wuyan mutum sai ya kame nan ɗinsa, wato ƙarƙashin mukamukinsa, ƙarƙashin kumatunsa, ya tala bakinsa, ya ce da shi ana kanzuka, ana kanzuka, ni ne dukiyar da baka fitar da haƙƙin Allah ba, ni ne dukiyar da baka bayar da zakka ba. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke razana wanda bai fitar da zakkar dukiyarsa ba. Lalle wannan shine abin da ke jiran mutum ranar tashin kiyama. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyama, ranar tashin kiyama za a yi musu abun wuya da abin da suka yi rowa da shi. Allah ce walillahi mirasu samawati wal ard, mulkin sama da ƙasa don na Allah ne. Wallahu bima ta'maluna khabir, Ubangiji ta Allah zai baku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ayoyin da suke razani game da irin wannan suna da yawa cikin Alkur'ani. Hadisai daga manzo sallallahu alaihi wa sallam suna da yawa daga cikin Alkur'ani. Wannan na nuna za a mayar da dukiya din ta zama maciji ta rataye wuyan mutum.
A wani wurin kuma za a narkar da ita ne a rinka yawa mutum lalas da ita. Allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'azabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam. Ranan da za a tara dukiyoyinsu gaba ɗaya a sa su a cikin wutar jahannama, a mayar da su wani sinadari mai ɗaukan zafi, haka za a rikida dukiyar. Fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum, a rinka goga musu a fuskar su, a rinka goga musu akan goshin su, a rinka goga musu a nan sasannin jikin su, jibahuhum wa junubuhum, a goshi da kuma gefe da gefe. Ana ce musu haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskance, kuka ɓoye, kuka ki baiwa talakawa haƙƙin su. Fazuqu ma kuntum taknizun, ku ɗanɗani abin da kuka taskance kuka ki fitar da zakar ranar tashin kiyama. Wannan shine abin da ke jiran mutane. Kawo ko yau mutane zakka galibi sanwa mutane yake. Da wuya kaga mutumin da zai fitar da kashi 1 cikin 40 na abin da ya mallaka. Duk mai miliyan 40 ya ba da miliyan 1, duk mai miliyan 80 ya ba da miliyan 2, duk mai miliyan 120 ya ba da miliyan 3. Ai ba kowa ne zai iya wannan ba. Inda har ana fitar da zakar miliyan 3 3, wato ga mai miliyan 120, ai in dai har an raba ta daidai, ba za a ga rayuwar mu tana cikin wannan kaskancin yadda muke ciki ba. Kila wani ya ce ka ɗebo da yawa, miliyan 120, me yasa kake lissafi da figa saka na sama can? Yo ka duba a GRA na Maiduguri ko GRA na Kaduna ko GRA na Kano, gidaje wanda aka gina akan kuɗi naira miliyan 100 za su kirgo? Gidajen miliyan 100, miliyan 100. Wannan gidajen ba ma na gawurtattun attajirai ba ne ba, gidan miliyan 100. Akwai wani gida na gawurtaccen attajiri a wani gari da aka ce bayan an zo an yi gidan, matarsa ta je Italy ta sayo labule da 'yan kayayyakin makalatan makalatan wurin na naira miliyan 70. To wannan ana zakka daidai kuwa tsakaninku da Allah? Makalatan makalatan fa. Wallahi mutane za su yi bayani ranar tashin kiyama. Za a ce haza ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Ana sayan labulan miliyan 70, mutane suna mutuwa a asibiti, ba panadol, ba paracetamol, ba allura, ba kaza ba kaza. Haza ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Za a yi musu abun wuya da abin da suka yi rowar ranar tashin kiyama. Walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Waɗansu malamai suka ce nan ne ƙarshen ayoyin da suke magana akan yaƙin Uhud, tun daga wa iz gadauta sai a nan aka kare. Waɗansu malamai suka ce a'a, an kare su ne daga ayar da muka gama, wa in tuminu wa tattaqu falakum ajrun azim, aya ta 179 ɗin nan akan ta aka tsaya. Amma da idan muka bi jerin za mu ga za su kawo hannun gurin. To yaƙin Uhud akwai darussa masu yawa a cikin sa. Daga cikin darussan da ke ciki, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana jarrabar mummunai. Mun fahimci wannan tun daga shi an jarrabi khiyaru khalqillahi fi hadhihi al-umma, zababbu a cikin wannan al'umma, annabi da sahabbansa an jarrabe su, ballantana mu da za mu biyo bayan su, idan jarraba ta zo mana ashe ba abin mamaki ba ne ba. Daga cikin darussan da za mu ɗauka, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yakan jarrabi mummunai a karan fari, sannan kuma da ƙarshe aƙiba ta tabbata a kansu. Shi yasa ko da lokacin da Abu Sufyan suka gana da sarkin Rom yake tambayarsa yaya yaƙin da yake yi shi annabi da wanda suke adawa da shi, sai ce wata rana ya ci nasara, wata rana ya ci nasara a kansa. Yace dama haka tsarin annabawa suke, amma ƙarshen al'amari shi zai ci nasara kuma ta dindindin. Amma a karan fari zai buga a buge shi, zai kai hari a kai masa hari, za ku yaƙa a yaƙe ku, amma kuma wal aqibatu lil muttaqin. Ashe dan kun samu karaya a wajen yaƙi, wannan baya nuna Allah baya son ku. Jarrabar ku yaso yayi, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa lanabluwannakum hatta na'lamul mujahidin minkum was-sabirin. Sannan daga cikin darussa din da za a iya fahimta a cikin yaƙin Uhudu, wato ashe zaɓi ne mutane su zauna a cikin gida har kafirai su zo su yaƙe su, zaɓi ne kuma su bi su. Duk wanda suka yi cikin bin yayi, domin inda wajibi ne fitar ba zama za su yi a gida ba, da annabi bai nemi shawara ba. Amma tun da ya nemi shawara har sai da aka ce a fita sannan ya fita, wannan ya nuna zaɓi ne. Sannan a cikin yaƙin Uhudu mun fahimci wanda ya mutu a wajen yaki ba za a yi masa sallah ba, ba za a yi masa likkafani ba, da jinin jikinsa za a je a binne shi. Mun fahimci cewa ashe ya halatta idan wata annoba ta faru, ambaliyar ruwa, gobara, mutane suka mutu da yawa, ba za mu zo mu ce kowa sai mun gina masa kabari ba. Wajen mutum 70 ko 80, ma'ana kabari 70 ko 80 za mu wahala, sai mu rinka katan kabari mutum biyu mutum uku, mutum biyu mutum uku muna har haɗawa. Wannan ya halatta tunda annabi ya yi wannan.
A yaƙin Uhudu da sauran darussa masu tarin yawa wanda Ibn al-Qayyim ya ambace su a cikin littafin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad. Sannan Dr. Mahdi Rizqullahi Ahmad ya ambace su a cikin littafin As-Siratun Nabawiyya fi Daw'il Masadir al-Asliya. Wato sun tara darussa masu tarin yawa wanda karatu na tafsiri ba na sira ba ba zai bayar da damar zakulo su gaba ɗaya ba. Amma na tabbatar yadda muka bi ayoyin, wato mun fahimci ababai da dama wanda ya kamata mutum ya fahimta a yaƙin wannan. Sai Allah ya ce mai aya ta gaba.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Ibn Jarir Tabari ya rawaito cikin littafin sa na tafsiri ruwaya ingantacciya zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi. Abdullahi dan Abbas ya ce Sayyidina Abubakar Siddiq ne wata rana yana yawo cikin Madina sai ga wani gida da Yahudawa ke taruwa suna karatu. Sai ya shiga ciki ya same su ƙarƙashin jagorancin wani mutum da ake kira Fanhas. Suna zaune ana karanta littafin Attaura, Attaurar da aka jirkita ta, aka mummurguda ta, aka fitar da ita daga hayyacinta. Sayyidina Abubakar ce da shi, kai Fanhas, kafi kowa sanin cewa manzon Allah ɗin nan da muka yi imani da shi shine annabin ƙarshen zamani wanda Attaura da Linjila suka ba da bushara da shi. Ka ji tsoron Allah, kai imani tun kafin Allah ya danke ka da azaba. Sai ce, eh to gaskiya kan da na so in yi imanin, amma abin da ya faru shine sai na ji ubangijin naku ma a ce matalauci ne, talakka ne, yana cewa wai mu bashi rance, kuma rancen ma kuma zai ninninka mana in ya tashi biya. Ya hana mu riba kuma ya zo ya ce zai ba mu riba, dan ya ce man zalla zai yi qurdullaha qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira. Sayyidina Abubakar dan sai ya ɓaci, bai yi aune ba, kawai sai ya je ya ɗauke shi da tafi, ya gaura masa tafi. Wannan mutum sai ya tashi ya je kai karan Sayyidina Abubakar wajen manzon Allah. Manzon Allah ya kira Sayyidina Abubakar, me ya faru haka? Yace wallahi ga abin da yayi, muna na ladabi da yayi game da Ubangiji shi yasa raina ya ɓaci, ba wai na ba ta raina ba ne dan abin da yayi min, sai dan haƙƙin Allah da ya taba. Sai wannan mutumin yayi inkari, ce samu ƙarya ne, shi bai faɗi wannan maganar ba. Sayyidina Abubakar ƙarya yake masa. Manzo Allah ce ya aka yi haka? Yace eh ƙarya yake masa. Sai Allah ya saukar da wannan ayar ya gaskata Sayyidina Abubakar. Laqad sami Allahu qawlan allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Haqiqa Allah ya ji maganar waɗannan da suka ce inna Allaha faqirun, wai Allah talakka ne, wa nahnu aghniya, mu ne mawadata, mu ne bujuwar. Allah ya ji su. Sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa. Al-Imam al-Bukhari ya ce ma'anar sanaktubu sanahfazu ma qalu, sanahfazu za mu kiyaye ma qalu abin da suka faɗa, domin idan aka rubuta abu ai za a kiyaye shi kenan. Wa qatlahum al-anbiya bi ghairi haqq, har ma kisan da suka rinka yawa annabawa a da a baya a tarihi, abin da Yahuda suka rinka yi na kisan annabawa duk za mu rubuce shi. Sun riƙa kashe annabawa bi ghairi haqqin, ba tare da gaskiya ba. Wa naqulu zuqu azaban hariq, za mu ce da su ku dandana azabar wuta a gobe kiyama. Zalika, abin nan da muka yi musu din ko za mu yi musu na rubuce abin da suka yi din da kuma ce musu zuqu azabar hariq, bima qaddamat aydikum, saboda abin da hannayenku suka gabatar. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, kuma lalle Allah baya zalunta bayansa. Abdullahi da Abu ce sai wannan aya ta sauka tana mai gaskata Sayyidina Abubakar Siddiq, tana mai ƙaryata Fanhas. Sannan kuma wata ayar a can gaba da za mu karanta nan gaba, ita ma kuma ta sauka tana mai lallashin Sayyidina Abubakar cewa ai wannan magana yanzu ma ka fara ji, za ku iya jin wadda tafi wannan in dai a wurin abokanan adawa musulunci ne. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan, sai ya shiru azan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al-umur. Ba shine farau ba, za ku yi ta ji su rubuta a jarida, su zage ku, su yi muku habaici, su faɗi bakar magana. Wannan makiya musulunci tun da can sun yi, suna amfani da kafofin watsa labarai wajen kage da karerai Wajen jingina aibu zuwa ga Allah, munan ladabi ga annabawan Allah, wannan ba farau ba ne. Wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum, za ku rinka ji daga wajen Ahlul kitabi, Yahudu da Kirista, za ku rinka jin azan kasira. Wa min allazina ashraku, su da mushrikai za ku rinka jin azan kasira, cutarwa mai yawa, musgunawa mai yawa za su rinka faɗa muku a kafofin watsa labaransu da jaridunsu da meye da meye ɗinsu. Yanzu sai ya zama bako a wurinmu bayan ga wannan aya tun shekara 1000 da wani abu baya, dan yau sun rubuta a wata jarida ko a Punch ko a Guardian ko a dukkan wani abu da za a rubuta, sai ba mu mamaki. Ayar sai ta gaskata sayyidina Abubakar, sannan kuma ta lallashe shi, waccan ce ta lallashe shi, la tublawna fi amwalikum anfusikum. Kaga ana kafa hujja da wannan aya wajen falalar sayyidina Abubakar Siddiq, musamman idan mutum ya kawo tare da sababin saukarta wanda Ibn Jarir Tabari ya rawaito da sanadi ingantacce. Sai Allah ta bi.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم
فلم قتلتموهم
فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Allazina qalu, irin waɗancan mutane su ne waɗanda suka rinka cewa inna Allaha ahida ilaina, Ubangiji yayi alkawali da mu, Allah nu'mina li rasulin, kar mu yadda da kowane annabi da zai zo mana, hatta ya atiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar, har ya zo da abin da kuka ce din, mutum ya bayar da sadaka wuta ta ɗauke ta cinye. Falima qataltumuhum in kuntum sadiqin, dan me kuka rinka kashe waɗancan manzannin inda gaske ne abin da kuka faɗa? Kun ce wai kar a yi imani da, ba za ku yi imani da wani ba kamar yadda littafin ku ya ce, sai ya zo da sadaka wuta ta zo ta cinye. To ai da can akwai annabawan da sun zo da sadakar su ajiye, wuta ta ɗauka ta cinye, ba sa cin ganima. Manzon Allah ne kawai ya fara cin ganima. To me yasa kuka riƙa kashe waɗancan din? Allah ya jingina kisa zuwa ga Yahudawan yanzu, tare da cewa kakannin kakanninsu ne na da suka yi kisan, amma sai ya jingina shi zuwa gare su saboda sun yarda da abu. Idan ka yarda da abu sai a jingina maka shi. Falima qataltumuhum in kuntum sadiqin. Fa in kadzabuka, in ko sun karyata ka, faqad kuzziba rusulun min qablik, kar ka damu, an karyata manzanni kafin ka. Ja'u bil bayyinat, irin wanda suka zo da hujjoji, wazzuburi, suka zo da littattafai, wal kitabil munir, da littafi na sarari. Littafin az-zubur jam'i ne kalmar zabur, az-zabur kuma fa'ulun bi ma'ana maf'ul, wato littafi shine ake kira az-zabur. Ba lalle ne zanto zabura ta Annabi Dawud ba, ma'ana idan ka ce az-zabur littafi, amma littafin Annabi Dawud an ce masa zabur, wato ya zama alam kenan akan wannan littafin. An gane ko? Wal kitabil munir, da littafi wanda yake da sarari. Sai ayar ƙarshe da za mu tsaya kanta.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ubangiji ce kullu nafsin za'iqatul maut, lalle kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, sanadai kadai za a cika muku ladan ayyukan da kuka yi ne a ranar tashin kiyama. Faman zuhziha anin nar, duk wanda aka nesanta shi daga wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faz, hakika ya rabauta. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba komai bace face jin daɗi wanda yake mai ruɗin ɗan adam, ya ruɗar da shi, ya rikitar da shi, sai ya ɗauka kamar dawama za ta yi, bayan kuma ba dawama za ta yi ba. Wannan aya tana nuna kowa zai mutu, wannan gaskiya ne, kowa zai mutu. Man lam yamut Abtatan yamut haraman lil mauti ka'sun fal mar'u za'iquha. Wanda bai mutu ba yana saurayi zai mutu yana tsufa. Ita dai mutuwa wani katon kofi ne wanda kowa sai ya kurba a ciki, da wanda ya shirya da wanda bai shirya ba. Yushiku man farra min maniyatihi fi ba'd garratihi ko gharratihi yuwafiquha. Wanda yake gujewa mutuwa ƙara matsawa yake kusa da ita. Amma rabauta shine a nesantar da mutum daga wuta, rabauta shine a shigar da mutum aljanna. Manzon Allah ya ce wurin da za a jefar da bulala kawai a cikin aljanna, dan filin da bulala za ta cinye idan an ajiye ta ya fi duniya da abin da ke cikinta. Kaga ai ba ƙaramin rabo ba ne ba. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ya Ubangiji ka nesantar da mu daga wuta, ya Ubangiji ka arzuta mu da shiga cikin aljanna. Abinda muka dafa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.